To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Waiwaye. Shiri ne na musamman wanda muke duba baya, muke kawo muku shirye-shiryenmu wanda suka riga suka wuce. Ba don komai ba saboda nishaɗantar da ku da kuma waɗanda ma suka riga suka wuce wanda ba su kalla ba kuma su ƙara kalla. A cikin shirin namu yau mun yi duba irin sana'o'inmu. A koda yaushe za ku ji muna kawo muku shirye-shiryenmu akan sana'o'i, ba don komai saboda shi Malam Bahaushe an san shi wato mai dogaro da kai ne a koda yaushe, kuma baya barin baya ta wuce. Yau mun yi duba ga sana'armu wacce ake kira wato ainihin ta kwalli. Kwalli dai wani abu ne wanda ake haƙo shi daga ƙasa kuma ake amfani da shi a wurin kwalliya da kuma waɗansu abubuwan ma na daban. Domin ganin yadda shirin nan yake, ku biyo mu kaɗan domin a ganin yadda shirin zai kasance.
Shi kwalli nau'i ne wanda ike na dutse, kuma wanda ike abu ne wanda ike mai asali ƙwarai da gaske, wanda tun sama da shekara 1000 ko fiye da haka aka san shi wannan kwalli. Rabe-rabensa guda biyu ne, akwai farin kwalli, akwai baƙin kwalli. Yawwa, farin kwalli shine na asali, shine irin wannan wanda ike kamar wannan, shine farin kwalli na asali, wanda tun fil azal shine wanda aka sani iyaye da kakanni, shine fari wannan. Sannan akwai baƙi, wanda ike baƙi shine nau'insa irin wannan wanda ike na magani kenan. To baƙin shi ma ya rabu kashi biyu, akwai na ado, akwai na magani. Wannan shine na magani. Yawwa, kamar nau'in irin wannan kuma, nau'in irin wannan shine na ado. Shi kwalli ana samunsa a nan ƙasar Najeriya, kusan a Afirka ko faɗin nahiyar Asiya, a duniya duk inda za ka ga kwalli to na ƙasar Najeriya ne. Kuma a nan Najeriya ana samunsa a jihohi kamar guda uku. Ana samunsa a arewacin Najeriya, Plateau State, Wase Local Government, a wani gari da ake cewa Kamfanin Zira. Kuma ana samunsa a Ebonyi State, Abakaliki. Sannan kuma ana samu a Abia cikin local government na Ishiagu, duk ana samunsa. Ana samun shi a yanayi guda biyu, akwai yanayi na gargajiya, akwai yanayi na zamani. Yanayi na gargajiya shine wanda za a je a haƙa rami wanda ike kaman gaba 10 ko gaba 15 ko sama da haka. Za a yi rami wanda ya kai kaman zurfin rijiya. To amma akan yi matattakala wacce ake kira ladder, ko kuma a zura wani tsani, amma tsani ne ba na katako ba, shine ake amfani da shi ake cewa ladder. To ana haƙowa, ana sawa a kaman guga, in ya zo wannan gaɓar ladder, sannan wani ya karɓa a juya a kai har izuwa yadda za a haƙo a fito da shi.
Yanayin gyaran kwalli, ana kawo shi da ƙasa a jikinsa. In an kawo shi nan, mu kuma mukan juye shi a cikin takarda ko buhu. Za mu tsince masu kyan mu gyara shi, za mu tsince marasa kyan su ma a gyara su. Yanayin aikin yana da wahala, yana da wahala yanayinsa. Ana yin sa aiki ne mai ɗan wahala gaskiya. Wahalar tasa kusan abu uku ko huɗu za ka cire a jikinsa, kowanne sai ka cire shi daban-daban. Za ka cire bilis, za ka cire zarba, za ka cire mai gudaji, za ka cire kuma kwallin mai tsaba haka. Kusan abu huɗu kenan, kuma kowanne sai ka cire shi daban-daban. Ƙalubale ɗin bai wuce shi gurin aikin kwallin ba, gurin kana yi za ka iya buge hannu, za a iya bugawa ya fallatsan maka a cikin ido, ko kana yi ya waɗo a kan ƙafarka zai ji maka ciwo, da yake abu ne mai nauyi haka. Shi ne ƙalubalen da muke fuskanta a cikin. Kirana ga matasa, duk matashi ya kamata a ce ya karɓi sana'ar hannu. Sana'a ta hannu sosai i riƙe ta, tana da amfani sosai a rayuwar mutum. Tana taimakawa mutum sosai a rayuwarsa.
Kayan aikina shine akwai guduma, akwai dutse haka wannan da ake aiki, kuma bayan shi akwai kamar shi wannan fefe haka da muke sa muke ɗan zazzagewa muke cire kowanne daban-daban.
To abin da zan kira ga matasa, ya kamata su miƙe tsaye su sani cewar a wannan lokaci da ake ciki sana'a ita ce ɗan adam, kuma ita ce take kare mutuncin ɗan adam. To akwai wahala a cikin sana'a, amma idan mutum ya tsaya ya jajirce, da taimakon Allah wataran zai zama wani abu. Don haka matasa a dage wajen neman na kai. Duk sana'ar da mutum ya tsinci kansa, musamman irin wannan ta kwalli, akwai wahala. Na farko shi daga inda ka siyo shi ma shiga gurin ma wahala ne. Ba za ka taɓa samun sa a guri kamar nan kasuwar cikin gari, a'a, sai ka yi tafiya cikin daji. Sannan in ka siya, ɗauko shi ma wahala ne a ɗora a motan. Sannan an ɗoro a motan, in an zo ka zo ka sauke shi, shi ma saidawar nasa shi ma akwai wahala. To duka wannan wahalhalu da muka jure, gashi muna cikin sana'ar kuma Allah ya mana rufin asiri da cinmu da shanmu da 'ya'yanmu da waɗanda muka auras da waɗanda muke tare da su suke karatu, duka da wannan sana'a muke. Saboda haka ina kira ga matasa a jajirce, kada a yi gudun wahala a ce za a zama cima zaune sai sana'ar da za a kama a yi wannan abu dozin kaza ne zan sai da shi kaza, na siye shi kaza. A'a, ka miƙe sana'a wacce za ka yi gwagwarmaya, ka ga abubuwa, ka bar garinka, ka kwana wani lokacin a kan kwalta, wani lokacin ka kwana a cikin mota a kan ƙurunƙusai saboda halin nema. To saboda haka kada a ji tsoron jajircewa, a jajirce a nemi na kai. To abokanan cinikinmu mafi yawa 'yan koli ne, waɗanda sukan zo su sai irin su citta, su kanumfari, sukan sai irin kayayyaki dai haka na koli, su ne mafi yawa abokan cinikinmu. Akwai kuma waɗanda sukan zo daga irin ƙasashe irin na maƙotanmu haka, Sudan, Ethiopia da irin su Mali da su Cote d'Ivoire da sauran ƙasashe na Afirka, suna zuwa suna siyan wannan kaya.
Aƙalla wannan sana'a mu ma zuwa muka yi muka riski iyaye da kakanni suna yin ta. Aƙalla ba a ƙasar ba, ta samu kamar sama da shekara 100 ana wannan sana'a. Kuma zuwa muka yi muka riska ana yi muka ɗora a kai, kuma ga shi har zuwa yanzu muna kanta. To ba mu sani ba ko mu ma wasu za su biyo bayan mu su ma su ɗora a kai. Kaga na farko tun ana zuwa da jakuna inda ainihin wannan abu ake zuwa ake siyo shi. Ka gan shi nan, ana zuwa ana da yadda ake kawo shi, ana kawo shi akwai wani buhu na algarara da ake zubo shi a ciki. Za ka ga ana ɗaure shi kamar yadda ake ɗaure buhun goro. A algarara ake ɗauro shi, ake zubo shi, ake kawo shi, ka gan shi. To sannan idan an kawo kuma muna sarrafa shi a nan. A faffasa shi, a ware wanda yake da ƙasa, a ware wanda yake fiyo mai kyau, shine kamar wannan. Akwai wani kwalli da ake ce masa hanta. Wannan shine hantar kwalli wanda yake babu sama da wannan. Sannan akwai wani wanda ake ce masa zinc. To duk da dai a nan ba mu da zinc ɗin, ai obasi shine muke ce da Hausa mai idon tsaka. To wannan shine muke ce ma idon tsaka, obasi kenan. Wannan shine hanta daula. Wannan shine fiyo babu kamar sa. Wannan shine yake biye masa baya, shine wanda ake cewa idon tsaka ɗin. Yawwa. Sannan kuma ta ɓangaren kamar misali wajen tusa shi a sa kamar a ido, wannan idan an tusa shi a kamar in an tusa za a yi amfani da shi, za ka gan shi ya yi baƙi ƙirin. Saɓanin shi kuma wannan in an tusa shi ya yi laushi ba zai kai baƙin wannan ba.
To shirin kwalli kenan kuka kalla daga nan tashar tamu mai farin jini wato Arewa 24. A yanzu za mu leƙa ɗan hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu. To hutun takaitaccen lokaci kenan wanda muka dawo daga ciki. A halin yanzu kuma za mu shiga wato ainihin shirinmu na ma'adanai, wanda za mu so ku biyo mu ku ga me shirin ya ƙunsa kuma wani irin ma'adanan za mu nuna muku. Ku kasance da mu.
To, farko ba aikin da aka fara yi, aikin kuza ne aka fara yi a cikin turbayar ƙasa, kuma an fara shi sama da shekara 60 yanzu da suka wuce. Kuma wato farko ba aikin da aka fara yi, aikin kuza ne aka fara yi a cikin turbayar ƙasa, kuma an fara shi sama da shekara 60 yanzu da suka wuce. Kuma daga baya ya rikide ya koma ake aikin ma'adanai a ƙarƙashin ƙasa. Amma farkon aikin da aka fara yi na kuza ne wadda ake kiransa alluvial mining a Turanci. Kuma ana ɗiban ƙasa ne, ana wankewa, ana samun kuza ciki, har ya rikide kuma ya zamanto ana yin sa a cikin underground, wanda ake buga nakiya a cikin dutse a kwashe a yi ake ta yi. Domin bayan na taso, na girma, na gama secondary school, na zo na kama aiki a wannan kamfani a 1976. Saboda haka lokacin da na zo na kama aiki, muka fara aiki a nan har zuwa 1983, lokacin da na bari na tafi ma'aikatar ma'adanai ta ƙasa da take Jos. Sannan kuma na yi aikace-aikace a can a ƙarƙashin kamfanin Nigerian Mining Corporation da suke da headquarters a Jos, sannan kafin bar aiki 1991. Saboda haka wannan aiki na Riruwai yana ci gaba tun lokacin da Turawa ne suka zo na Ingila suke yi. Da suka zo suke yi, suka zo aka zo ana yi, ana yi, har gwamnatin tarayya ta shigo lokacin Indigenization Decree na Murtala wanda ya fito da shi 1976, aka mai da kamfanonin ƙasa a ƙasashen waje hannun 'yan ƙasa. To, a wannan lokaci shine federal government ta shigo ciki, suka haɗu da wannan kamfani na ma'adanai da suke da headquarter a Ingila, suka karɓi wani kaso mai yawa, suka bar musu kaso kaɗan. To, tafiya ta yi tafiya, da yanayin shugabanci na ƙasa da mutanen ba za su iya yi ba, su kuma suna iya yi, suka ga lalle cewar shugabancin ba zai tafi, aikin ba zai tafi, domin majority share din ya koma federal government, kuma ita federal government ba za ta bar waɗancan mutane su yi aikin da ya kamata ba. So saboda wannan intervention, mutanen nan suka rufe aiki a 1986 gaba ɗaya. Aka bar wannan gari na Riruwai ba a aikin wannan ma'adani. Amma wannan bai hana mutanen gari cin abinci ta hanyar kuza da suke yin ta a wannan sama da ta ƙasa da ake haƙawa, suna ta yin har zuwa yanzu. Abin da ake kenan.
Haƙan ma'adanai, tarihin shi yana da tsayi a garin Riruwai, domin ya kasu kashi biyu. Akwai local miners waɗanda bayan Turawa sun zo sun yi aiki sun tafi suka fara. Akwai kuma wanda aka yi tun ainihin wato zamanin Turawa. A zamanin Turawa, tarihi ya nuna sometimes around 1940 zuwa 1950, Turawa sun zo sun yi aikin mining a garin Riruwai. Allah da ikonsa, Allah ya azurta garin da ma'adanai kala-kala. Daga cikinsu akwai irin su John Major, waɗanda a yanzu shi prime minister ne ma a Ingila. Sannan sun yi amfani da iyayenmu da kakanninmu a lokacin sun tauni ma'adanai, har daga baya aka samu canjin gwamnati, aka ba su notice suka tafi. Bayan tafiyansu shine Allah da ikonsa mutane maƙwabtan Riruwai na kusa da na nesa suka dinga zuwa suna aikin ma'adanai, suna tauna, suna samun rabansu suma. Ko da na ce illegal, ba ina nufin haramtaccen sana'a ba ne. Sana'a ne da mutanen yankin suke yi, suke samun taro sisi. A sakamakon rashin aikin yi na ƙasar nan ya sa samari suka tsunduma a ciki. Kuma Allah da ikonsa, da wannan aikin ana rufawa juna asiri, domin mutum zai samu ci, zai samu sha, zai tufatar da iyali, za a sa yara a makaranta, za a yi gini, at least zai duk wani abu na rayuwa ana samu da shi. Eh, a yanzu dai babban abin da aka fi samu shine kuza. Sannan akwai columbite, akwai zinc, akwai tantalite, akwai gold da makamantansu. Suna nan da yawa, akwai waɗanda ban riƙe sunayensu ba, sun kai kala 29 zuwa 31.
Wato ni ai ma'aikaci ne a nan Riruwan Kano, na ɗaya kenan. Na biyu, manomi ne, ban da wani aiki ban da noma. Shi wannan aiki mun yi shi shekara kusan 30 da ta wuce baya. Ka gane ko? Muka aka ba aka zo aka rufe guri.
Da aka rufe gu, muka koma sana'ar mu ta noma wacce muka gada dama, ita muka gada iyaye da kakanni. To ana nan ana yi, ana yi, ana yi, ta ci ba, ta ci ba, tun ana mai ma dai aikin a nan. Zamanin da aka fara aiki a nan, Turawa ne suka zo, akwai gidajensu a nan a sama, kana ji ko? Su da akwai shibbos masu kula da mu, mu kuma muna kula da leburori na ƙasa da mu.
Ko yanzu mutanen da suka zo 4 ga wata Nuwamba, na gaya maka, suka zo nan garin, ran da suka zo suka same ni, muka haɗu da su, muka je Kano, muka yi takardar su gurin shugaban ƙaramar hukuma ta cewa ga su sun zo, an sayar musu da wannan, amma suna so a cikin gidajen da aka bari, domin duk gidajen da aka bari na kamfanin da aka yi creating local government 91, mun je headquarters na Mining Corporation, sun ba mu aro da zummar local government za su amfani da shi. So tun daga wannan lokaci har yanzu kusan local government suna amfani da wannan gidaje. To tun da yana cikin agreement nasu, suka ce su ba su wani, ba za su kore su gaba ɗaya ba. Muka kai wa chairman takarda, ya ba mu, muka zaɓi guda huɗu a cikin guda 10 da suke gun, suka ba mu, muka bar musu sauran, su kuma da hankali za su karɓa. To amma idan ka duba ɗan abin da aka yi a wata 3, mutanen nan har sun canza gurin, sun yi komai, har ruwa sun kawo kansu, wanda a yanzu ruwan nan yana gagara a garin nan ma, amma su sun kawo ruwa, sun yi borehole, sun haɗa wutar su, sun yi komai. So idan abubuwan suka ci gaba da yi, domin su suna yi ne don ci don riba, ita gwamnati kuma an san social service ce. To amma duk da social service ce, ya kamata a yi abubuwan da ya kamata mutane su samu din. To abubuwa ya zama to ba a samu. So ita wannan aikin ma'adanan nan ba ƙaramin ci gaba ne ga mutane, domin na farko zai ba da employment, sannan zai ba da abubuwa na ci gaba, saboda akwai agreement da za a yi tsakanin su ɗin nan, me za su amfana, mu ma mai taron gari me za su amfana.
Wato mu dai abin da nake karanta ma nan, tun da ake aikin nan ba a taɓa samun wani hatsari ba. An dai na nakiya ne, kai mai nakiya ba za ka taɓa buga nakiya ba sai ka tabbatar kowa ya fita. Ka gane? Ka biyo kuma kafin ka kunna wuta sai ka dawo kamar kafa 50 ka duba ba kowa, sannan ka koma ka je ka sa nakiya ta kai da yaranka. To ka ko mu sai mu ce ba wani hatsari. Hatsari guda ɗaya ne wanda yake ɗan faruwa, amma shi ma ba ko da wani lokaci ba. Hayaƙin nakiya. An ka shiga hayaƙi ba ta gama ƙura, ba ta gama fita ba, to za ka ji kayi kauɗa. Kauɗa kamar mutum an sha giya, ka san yana buguwa, ya faɗa ƙasa a rinka ɗaukansa. To haka haka kauɗa take. Shi wannan amfanin wannan wato tara ruwa ake, kamar yadda nake karanta ma, akwai famfo da ake kawowa, a ajiye ɗaya a nan, a ajiye ɗaya can gaba, a can gaba da wani irin wannan, can ma gaba da wani irin wannan. To ko da ruwa da damuna, ka san damuna ruwa yakan fi ƙarfin wannan, ko ya gangara can, can ma ba zai fi ƙarfin can ba, an ya fi ƙarfin wancan, can ma ƙasa ya gangara a wani. To ana gamawa sai a tada su gaba ɗaya.
To shirin ma'adanai kenan wanda muka nuna muku, da fatan ya ƙayatar da ku. Yanzu dai za mu ƙara leƙa hutun ɗan takaitaccen lokaci wanda za mu dawo ba da jimawa ba. To hutun takaitaccen lokaci kenan, yanzu kuma za mu ƙara leƙawa shirinmu kashi na ƙarshe, wato noman rani.
Garin Garin Babba wani yanki ne daga yankin ƙaramar hukumar Garin Malam da ke jihar Kano. Mutanen garin galibinsu manoma ne. Sakamakon tagomashin da suka yi na samun ratsowar ruwan dam ɗin Tiga ta wannan garin kusan shekaru 40 da suka gabata. Noman rani ana gudanar da shi ne ta hanyar amfani da ruwan dam ko tafki ko kogi ko rijiya. Sakamakon ɗimbin buƙatar da ruwan da kayan amfanin gonar da aka yi a wannan lokaci suke da shi.
To sunana Ibrahim Lawan. To sana'ata zan iya cewa da kai sana'a biyu gare ni. Manomi ne ni kuma ma'aikacin gwamnati. To na farko dai ka sami gonar. Gonar ta kasu kashi biyu. Ko dai ta cikin eka wanda yake za a iya mata ban ruwa lokacin da aka sami ƙarancin ruwa, ko kuma ta tudu. Ta tudun ita kuma ita ma ana samun gona ne wacce take Mai riƙe lema wadda take in an yi ruwan zai kwanta a ciki, ko da an samu kwanaki ba a sake yi ba dai, amfanin zai zama ba shi da matsala. To shi noma ga mutumin karkara ai ba shi da wani abun da zai riƙe a hannunsa makami domin jin daɗin rayuwarsa gaba ɗaya ma fiye da noma ɗin. Saboda a nan za ka samu abincin, za ka noma abincin da za ka ci, za ka noma abin da za ka kai kasuwa ka sayar, kuma kai sauran buƙatu wanda za ka biya buƙatar iyalinka.
In dai ka riƙe noma, gaskiya za ka samu rufin asiri. Duk wani abu da ake mallaka na jin daɗin rayuwa za ka tsinci kanka a cikin shi. Kamar mu yanzu matasan nan garinmu na Garin Babba, duk matashin da ka ɗauko, na san daga na 1 zuwa na 20 ma a rufin asiri ko na 100 ma, gaskiya manomi ne. Wannan shine irin rufin asirin: za ka yi gida, za ka yi abin hawa, za ka yi komai, za ka yi aure, duk wani abu da ake jin daɗi da noma gaskiya za ka mallake shi insha Allah.
Noma ai shine gaba da koma wace sana'a. Ko ɗan kasuwa ne zaka ga zai ce da kai kasuwancinsa ya fi gudana in ya haɗa da noma. Domin za ka samu ka ci ka sha, ka samu kuma abun biyan buƙata, asirinka a rufe insha Allah. To ƙalubalen da yawa, da yawa matuƙa da gaske. Akwai ƙalubale wanda yake babu yanda za ka yi da shi, wannan saukarwa ce daga Ubangiji, kamar misali ƙarancin ruwan sama da damuna, ka ga wannan babu yanda za ka yi da shi. Dole ka saurari hukuncin Ubangiji, in dai ba ko gonar a eka take za ka iya yin ban ruwa. Sannan ƙalubale babba shine kasuwa. Manomi zai noma amfanin iso buƙata ya kai kasuwan ma ba mai siya. Akan samu irin wannan matsalolin. Kuma musamman hakan tana faruwa kowanne wata, sati 2 na kowanne wata. Sati 2 za ka ga kan cewa kasuwar alhamdulillah, watan ma'aikata sun samu albashi kenan. Amma daga sati 2n gashi na ma'aikata, to in ka kai amfanin ma ba lalle ne ka siyar ba. Ka ga in kana da buƙatar kuɗi ma, in ta gifto wannan lokacin, in ba sa'a kai ba sai dai haƙuri. To iri kusan kafa biyu ce. Kafar farko, manomi yakan yi tanadin irinsa. In ya noma zai yi tanadi tun daga gona, dama zai tanaji, zai tace irin wanda zai bari domin iri na shekara ta gaba.
Kirana ga matasa gaskiya, duk irin sana'ar da kake yi, to ka zo ka shiga cikin harkar noma. Tunda noman nan ba zai hana ka waccan sana'a ba, ba zai hana ka duk wata abun nan da kake ba. Duk lokacin da ka zo ka riƙe noma hannu biyu, gaskiya shi ma wani ɓangare ne mai zaman kanshi. Kaga za ka zama ka haɗa ɓangarorruka guda biyu ma ko guda uku kenan. Wannan shine kiran da nake matasa, gaskiya su zo su riƙe noma hannu biyu, zai tallafa musu 100%.
Dam ɗin yana taimakawa har ga kayan amfanin gona da na damuna, domin duk lokacin da ruwan damuna ya ɗauke, sukan yi amfani da wannan ruwan wajen ban ruwa don tallafar amfanin gonar ya ƙarasa nuna ba tare da samun matsala ba. Noman rani ya kasu kaso daban-daban na kayan amfanin da ake yi. Daga cikinsu akwai noman shinkafa, wanda ya zama ruwan dare a wannan gari tsakanin maza da mata, wanda galibi mazan kan yi noman sannan mata sukan gyara ta. Noman shinkafa a matakin farko tun daga gona, akan fara shi ne don ƙona ciyawar gona, sannan sai a kafce gonar ta hanyar yin amfani da abin kaftu, wato harrow, wanda ake sanyawa a jikin tantan, a ɗauka daga farkon gonar har zuwa ƙarshenta. Mataki na gaba shi ne sai a bi a watsa iri a dukkanin wajen da aka kafce ɗin, shi ma daki-daki ta hanyar bi ana watsa shi hagu da dama. Bayan kammala watsa taki, sai kuma a zo a sake bi da tantan a fitar da komi-komi ta hanyar amfani da dice. Daga wannan mataki kuma sai a zo a daidaita ƙasar, a kuma tattoshe dukkanin inda yake a buɗe ta hanyar amfani da fatanya ko garma wajen gudanar da wannan aiki. Daga nan sai matakin feshi domin kashe ƙwayar ciyawa. Daga nan sai a ƙyale shukar na tsawon kamar sati 3 zuwa 4 ba tare da an sake sanya mata komai ba. Sannan sai a yi mata feshi na biyu. Amma a wannan saɓanin na farko, domin maganin babba ne da wancan. Tunda shi wannan zai kashe dukkanin ciyawar ya bar shinkafa. Mataki na gaba shine zuba taki. Bayan haka kuma ba za a ƙara zuba komai ba, sai dai kawai a ci gaba da ban ruwa har zuwa sati 3. Sannan a bi cikin gonar a ciccire ciyawa da hannu, a kuma ƙara taki.
Har zuwa sanda shinkafa za ta kai matakin da za ta fara ɗaura ciki, ma'ana za a ga ta kumburo kafin ta buɗe, a fara ganin ƙwayar shinkafar. Daga nan kuma sai a jira shinkafa ta nuna, sai a yanke ta ta hanyar amfani da lauje. Shinkafar da aka yanke akan bar ta ta kwana kafin a buge, domin wadda bata gama nuna ba ta ƙarasa. Daga nan sai a buge wannan shinkafar da aka yanko. To daga wannan mataki na bugewa galibi aikin mata yakan fara, domin su ne sukan sheƙe ta a kuma ɗure ta cikin buhu tare da ɓuntunta, wato a matsayin sharera.
Sunana Fatima Adamu. To aikinmu daman gaba ɗaya aiki ne da ya ƙunshi aiki da mata da yara da kuma matasa, amma mun fi ba da ƙarfi wajen aiki ta ɓangaren mata. Kusan shekara na kenan 5 da 'yan kai ina aiki da mata, na aiki da ƙungiyoyin mata daban-daban a local government daban-daban a Kano. To ta ɓangaren economic empowerment ɗin, da farko mun fara da su sabulai da yin su omo da waye da yadda kowa yake yi, amma da muka ci gaba da aiki sai muka lura cewa ainihin abubuwan da ake koya wa matan ma ba shi matan ke son yi ba. Sai muka mai da aikinmu abin da ake kira wannan community focus, ya dawo kan abubuwan da waɗanda za a yi aikin da su suke ra'ayi suke so, shi ake musu bita a kai, da shi ake aiki. Muna aiki ne da ƙungiyoyin mata. To ta wannan hanyar muka samu wannan alaƙa da mutanen Garin Babba da Ciromawa da Kadawa da Rano, kuma duk a ƙarƙashin Rano Local Government da kuma Garin Malam Local Government. Su kuma ta nan ɓangaren akwai abubuwan da dama da muke koyarwa, amma ta nan ɓangaren harkan shinkafa muke yi da su. Muka fara wannan harkan, amma kuma a harkan shinkafa tun da muka rubuta proposal muka fara bincike a kan shi. Muna tambayoyi, muna karatu, muna duba-duba, mun ma yi tafiye-tafiye, mun duba abubuwa yadda ake sarrafawa a wasu guraren kan muka zo muka fara da aikin, muka fara da matanmu, amma kuma tare da shawaran matan da kuma namu shawarar. To shine aikin da muke yi da matanmu. Kuma shinkafan nan an duba, mun je ma Dawanau, mun nuna wa 'yan kasuwa, sun tabbatar mana cewa akwai bambancin tsakanin shinkafar da matan ke sarrafawa yanzu da kuma irin shinkafar da suke yi ta da da kuma wanda ma ke kasuwa yanzu a haka.
To noman rani kenan aka kalla, wanda kuma shine na ƙarshe a jerin shirye-shiryen da muke kawo muku a halin yanzu. A madadin ni Adamu Umar Mujahid da na shirya kuma na gabatar, Dina Bilkis Ma'azu ta ba da umarni, nake cewa mu kasance tare da ku a wani sabon shirin in Allah ya kai mu a wani satin. Bi salam.